Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau labari faka-faka ya biyo akan wata ta bada labari, ta ce faka-faka a aji kowane labari a bada nata dan Allah. A wacce take ban labari ta ce ita marainiya ce. Ce ma hajiya, abin da ya sa ba zan ɗauko miki labari na tun daga farko da yadda iyayena suka yi gwagwarmaya ba, saboda labarin akai na yake. Iyayenta sun yi gwagwarmaya iya gwagwarmaya, a daidai gwagwarmaya ta kai musu lokacin akwai zumunci, akwai aminci, ba irin zamanin mu na yanzu ba. A cikin zamanin nan namu za ka yi abu, amma kuma idan kana shekaru da yawa kayi wancan baya zamani, su irin ɗabi'unka da irin zumuncinka irin na mutanen da ne, ba irin na mutane yanzu da za zumunci dan wanka yana da kuɗi ganin ko irin kai baka isa ba shi waye, to ba irin wannan ba. Ta ce asalin su yan arewa ne. Ta gaya min duk gari, ta ce a faɗa min kusan mu ba ma faɗa saboda tsaro. Yauwa, arewa ne, amma sai suka tafi Lagos, baban sai tafi da su Lagos suna yara, amma ta ce lokacin ta yi wayo ta san za su je wani waje. Suka tafi Lagos. Suka tafi Lagos, su huɗu ne a gidansu iyayensu suka haifa, biyu mata biyu maza. To suka tafi Lagos, suna nan baban su sa makaranta, baban su yana business ɗinsa irin African countries ɗin nan, ka je ka ɗan ɗauko kaya, ka siyo kaya, ka kawo, ka yi waye ka yi. So irin business ɗin baban kenan. Su kuma suna yara suna makaranta abin su, ko dai baban su a ce yi tafiya, sun san da maman su ya tafi harkar business ɗinsa kenan. Idan ya je gama, baban su sai ya dawo same su irin da yaro yana ɗan hidimarsa ɗin nan, kuma ana mai komai irin wani a ɗauke ka a kai ka wani ɗan park, a kai ka wani wai kallo a can, a kai ka waye, duk baban su yana dan suna unguwa mai kyau. Faɗi sunan unguwa shi ma kun san saboda tsaro. Ana haka da suka yi, sai baban su ya aure, sai ya auro ta mata. Shi kenan aka ci gaba da zama a haka, ana yi ana ana shi kin jima ta fara haihuwa abinta, ta haifi yan ƴaƴayenta ita ma. So da ta haifi ƴaƴan da irin ana zaune ana zaman lafiya da ita ɗin da komai ake fama ake zaune lafiya, babu wani tashin hankali ba mai ita ciki na ciki dai kasa irin abin ta ce. So ana haka suka fara university ita da sister ɗin nata. Sister tana da sister take binta, immediate sister ɗinta, irin mai binka kusa da kusa ɗin nan. So suna irin abin su kaman amini ɗin nan, tare suke komai da sauransu. Suka je suka samu admission a makaranta, kowanne abin da yake karantawa daban, amma komai tare suke. Da farko da aka ce za aka so arewa sai karatu, sai aka ce a to ai anan ma suna islamiyya ce, suna islamiyya mai kyau da sun yi sauka. Ta ce sai aka ce ai ba sai an kasu ba saboda canjin ɗabi'u, irin kaga can a nan zaka zama har budurwa, zaka sa wando, zaka iya fita haka da sauransu. Amma irin munan arewa in kai dan wani girma, akwai girman da zaka yi gaskiya dan hijabin ne kake sa dan waye. To irin su aka ce ai ba wani abu tunda kullun suna gida kuma ba sa fita. In za su fita da mamansu ko za su fita da irin ko dad ɗin su kai su wani sai kuma idan suna makarantar nan ma duk dai ana kula da su, kuma su basu ma fasu irin wannan yawon friends, sai kawai a waya ake haɗuwa. Sai dai kuma in wata ran ta kama za a yi wani abu, za a je a sa driver zai kai su, za su yi abin su, za su dawo. Ta ce to dan tsalle tsalle da yara ba za a rasa ba, kasan ana university, ana dan saurayi, ana dan waye, ana harka. Ta ce ana haka ana haka, shi kenan iyayen su suka rasu. Ita sai aka bar wannan kishiyan maman, ko suna gidan baban, za su da arewa, to gidansa ne ce a dawo arewa mai so su ba su iya rayuwa da arewa ba, kaza kaza. Aka dai matsa suka da arewa, sun fara rayuwa, abu ya ƙara gagara suka koma. So abinda na manta ban ga muku ba nan na tsallake shine suna makaranta, suna level 3 ne ko sai kanwa ta samu miji. Ta ce tana jiran, ta ce a ba za ki jira ni ba. Shikenan aka zo aka yi bikin kanwa, kanwa ta tafi gidan mijinta. Suka ga makarantar, kanwa ta tafi. Tana ta karatun ta, ita tana karatun ta. Bayan sun gama karatu, kanwa har ta samu karuwa abinta. Ita dai ta ce Allah bai kawo ba. So da ta da sai ta ce a why not, suna dan gadon su an yi kanwa, suka zauna suka yi shawara kan cewa me zai hana ba za a ta business ba kafin samun aiki, wahala da sauran, ta fara dan business tana juye kuɗin. Suka haɗu gadon su na su huɗu, daga sauran mazan kannan su ne. Suka haɗa gadon su na su mutum huɗu aka bata, tana ɗan jujjuya tana jujjuya. Daga baya dai a biya haɓaka, aka maida kowa kuɗin sa, sannan riba ake rabawa, wancan ya zama uwar kuɗi. So tana ta business dai sosai sosai. Maza suka kawo dan mazan, tun da kusan halin girman maza kuma girman sako da sako ne, wani haihuwa ce akai akai akai. Mazan kuwa zai buɗe shago da kuɗin sa, kowa ya kowa aka bashi. Ita ma waccan ta karɓi kuɗin sa tana business. Ita wannan bata samu miji ba, still tana business ɗinta sosai. Ta ce komai kan kama mata, tana yan tafiye tafiyenta, shagunanta sosai me suna kai labari, tana kai labari. To sai miji ya rage ana nema, shikenan. Sai ranar kishiyar maman na sai ta ce mata ga wani kananta ya ce yana son ta da aure, waye waye. Ta ce a'a ina.
Ta ce to ita wanda suke son ta irin za a ce friends waye. Ta ce ita bata ma ka zancen aure akan ta ba, saboda irin in lokacin ne ko wani zai zo aure ka, ba sai ka tsaya kana wani abin nan ba. Kuma dai wanda ka je na zancen dai ina ga yana daga cikin dai ba ko sana'a ba a ita tana sana'a lokacin ta tafiya abu ya ɗauke mata hankali. Ta ce hajiya zan je, kin sani da matan Lagos ke neman kuɗi, kuma an ka girma a can, kaman kusan kaman an haife ka a can ne ma. Ta ce so ta iya business sosai, tana yi wannan abin baya kanta. Shikenan aka zo dai. Ta ce to shikenan cousin ɗin maman, kishiyar maman, step mother ɗinta ta ya zo, aka ga juna, eh to shikenan an yi mai. Ta ce aka fara maganan aure. Ta ce yana ɗan zuwa aka dai aka saba da juna, sai aka ɗauko maganan aure ana aka fara yi. Shikenan abokanansa sun sassanta waye sun sassanta da sauransu. To kuma da baban sai da su yan uwa suka ce su riƙe sa tun da kishiyar maman ta riƙe sa bisa bai kamata, wasu ma suka ce sun fi gane mata, suka zauna da ita. Ta ce hajiya ana ta shirye-shiryen biki, biki ya zo aka ana magana biki, ana shirye-shiryen biki da sauran. Ta ce kawai sai wani kira ta a waya, sai ce mata yana son zai gaya mata wata magana kawai a bisa amana ne, saboda ya ga yadda take da sauran. Sai ta ce a'a, me ya faru ka gaya min? Sai ce yayi shi abokin mijinta ne zai aure ta, amma baya son ya faɗi sunansa sunan saboda ya san halin mata da irin abin nan. Sai ce wannan miji fa da zaki aura ki kula sosai, kuma inda hali gaskiya auren nan ki bari, gaskiya ba soyayya, wani abu ake kullawa, amma dai shi bai son ya faɗa a ce yana ciki. Ta matsa ta matsa, sai ya ce su haɗu. Suna haɗuwa ta ga ta san shi abokin miji. Ce to gaskiya an ga business ɗinta, an ga tana da kuɗi, abinta ya kai kawai kaza kaza. Sai ta ce to shi kenan. Ta ce ita dai bata ɗauka da wani serious ba, irin ko dai akwai ɗan wani abu kasko, sai ta share, saboda shi wanda zai aure ta yana nuna mata komai lafiya lafiya da sauransu. Wata ran sai ta fita unguwa, abinci tsawon mota ta tafiyanta da sauransu, ta je za ta dawo. Ashe bayan ta tafi shi mijin ya zo gurin sister ɗin nasa. Ta gama abin da za ta gama ta dawo. Da ta dawo ko ta shiga ta cikin sai abin da Allah yake so ka gani, ba wai sai an ji wani abu naka ba. Ta gama abin da ta ce lafiya lau, tana harkokinta. Ta ce ta ɗauki kayanta daga mota ta fita. Ta je tana wucewa kawai ta zo sashe, sai ta ji ana shewa ana dariya ƙofar ɗaki. Mama sai ta ce haka bari kai dai mana ai auren irin, sai ta kan maganar ta ake. Sai ta tsantsaya shikenan. Sai ta ji kishin maman tana ce ai ba wani abu ba ne, inda take da kuɗin nan a hannu kaga ta samu kuɗi sosai, ai kai yanzu kai ne ribar ka, in ka aure ta aka zo ko haihuwa ta yi ba shikenan ko sai kallaba karɓi da ita duk tsiyari ɗanka zai samu abu kaza. Sai ce mata ai ni fa ke ce da kika samu ma da ce ni ba na santa. Sai ta ce ko sai ta dawo baya sada sada ta koma shige sashen ta shiga ɗakin ta. Ta ce maganan aure fa ake, an yi nisa, an sa rana, ana shirye-shiryen aure. Ta ce ta zauna ta ce wai kamata, ta ce ina da yanda zan yi. Ta ce auren nan ban ce ina son sa ba, a so a ce za a mu nema na duba dai mutunci na ce ai. Ta ce wai har ba a so na ni. Ta ce bai yiwa. Sai ta samu ɗaki ta zauna ta yi shawarwari da kanta ta waye. Ta ce saboda hajiya ni an wuce lokacin da zan tsaya in wani miji kuka wai in zauna in ce ya ce baya suna an sani wai an yaudare ni. Ta ce a'a, daman zan yi auren ne baka taɓa yi ba, kuma shi aure kana da abin hannunka za dai ka auri mutum dai a zauna zaman aure zai. Ta ce na ce a. Ta ce ta kwanta dai baccin ta kawai. Kishiyar maman ta fito ta ce ko abin da ke bata mamaki shine matar da aka yarda da ita iyayen da sanadai an yarda da matan nan. So in mutum maka irin wani abu zaka ganin zaka ji shi da mamaki da wani abu. Kawai shi kenan sai to ta same ta aiki, a yaushe ta dawo? Ta ce ai ban daɗe dawowa ba kaza kaza, saboda kar ta gane. Ta ce to, ta ce wani kuwa ya zo kaza kaza kaza, ko ba mu sani ba muna fita sai na ga motar ki. Ta ce ai ban san ya zo ba ne, waye waye. Shikenan suka dan abin da za su to yanzu menene kike damun ki? An dan magana shirye shirye ne mai. Ta ce ai da kuka kawai kawai ne ke san ko me kika ce zan yi. Ta ƙara jin daɗi ta fita. Ta ce dai kawai amma yanayin ta yadda yake duk da matar abin nan ɗin baban ta san ita ba wata mai kwaramniya ba ce, bata ka ina ga wani abu a ranta ba. Ta ce ta fice. Ta ce tana ta ce to za ta je gidan sister. Ta je gidan sister ta zauna, ce kin ji kin ji kin ji sister. Ta ce to yanzu ya za a yi? Ta ce ni kan aure aure ai ba zan yi shi ba. Ta ce ban ga dalilin da zai sa aure ba. Sister ta ce ita ma gaskiya ba ta ga dalili. Ta ce to mutum buruburu ya faɗa bai san kana ya ce baya son ka, to don me zaka je kai masa wannan aure da sauransu wai wai. Shikenan ta ce tana ta ba su aka ci gaba da shirye-shiryen aure. Ya zo yaya ne aikin ga kaza. Ta ce kuma a ta a fuska bai taɓa nuna mata ba da kafin ta ji wannan abin wai cewa bai santa, bai taɓa gani ba. Ta ce hajiya a kula da maza, maza mai yaudara ne, maza akwai mai yaudara sosai. Ta ce ba za ki taɓa gane halin da suke ciki ba. Ta ce bai ta ga kashe mun kuɗi ba. Ta ce ashe nawa ake so za a karɓe. Ta ce to shikenan an zo an ce an sa ranar aure ya zama kamar sati 2 rage haka. Ta ce to tana so za ta ɗan yi tafiya kafin na siyo waye waye ta dawo. Shikenan ɗau jirgi ta tafiyar ta. Ta basa anan ta da ba za ta ga kan wata ta fai tafiya, ita ba ta aure, kan wata ce ta yi da tafiyar ta. Ta da ba ta da ba ana waya kawai daga baya sai ta kashe wayarta ta rabu da su.
Ta ce ta satin ta ɗaya, ta satin ta biyu ya rage. Ta ce ta san ta sha kira, ta sha kira. Ta ce can tana da wani layi ta saka, ta gaya kanwa ga layin, ta gaya mata kuma kanwa ta kira, ta ce sun fa zo har gidanta sun dame ta, an gama komai, kina lafiya, an nemi ki an rasa.